Turƙashi! Rikici ya ɓarke tsakanin Adamu Ashaka da Abdul 001, mummunan faɗa ya kaure Sayyada da Real Good Girl. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa ana ta cece-kuce kuma sannan fa dambaruwa ta ɓarke a masana'antar TikTok. Inda a halin yanzu fa a yau mun waye gari kashi-kashi fa sai rigima ake ta fama da shi a masana'antar TikTok. Inda rigima ta farko dai mun hango ta ne tsakanin Abdul 001 da kuma Adamu Ashaka. Inda a halin yanzu fa Adamu Ashaka ya fito yake ƙalubalantar Dauda Kahutu Rarara bisa siyasa da ya faɗa. Inda ya ce fa to gaskiya wannan siyasa fa da ya faɗa ya fi masa sauƙi ya koma harkar waƙarsa ya ci gaba. Amma muddin ya ce fa zai shiga siyasar Najeriya, to kowa zai fara jin haushinsa. To a halin yanzu ne fa Abdul 001 ya fito inda yake cewa fa wannan abu da Adamu Ashaka fa kamar yana yi wa Dauda Kahutu Rarara baƙin ciki ne. Sannan za ku ga yadda mummunan faɗa ya ɓarke tsakanin Sayyada Sadiya Haruna da kuma Riyad Gudiyal, inda a halin yanzu fa muna jiran mu ga shin Sayyada Sadiya Haruna za ta fito ta mayar da martani ne ko kuma dai za ta zuba ido ta dinga kallon sarautar Allah. Masu sauraron mu, bari saka muku fayafayen bidiyon sai ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Jama'a, da Allah a mun tagging ɗin wannan malamin, Malam Adamu Ashaka, wanda yake ɗan shiga ƙauyuka yana yin da'awa, wanda al'umma da yawa na yaba mai bisa wannan da'awar da yake yi, wanda ni ma dalilin da yasa nake ganin mutuncinsa kenan. Sai dai na ga wani bidiyonsa da ya yi wanda yake maganganu marasa kyau akan Alhaji Dauda Kahutu Rarara, wanda ya kamata na jawo hankalinsa domin gudun irin wannan, saboda yana da mutunci a idon al'umma. Ni ba yaron Rarara ba ne, kuma ba wai na fito yin bidiyon nan ba ne don kare Dauda Kahutu Rarara, a'a. Sai dai jan hankalin Malam Adamu Ashaka duba da darajarsa da mutuncinsa a idon al'umma. Malam Adamu Ashaka, ka sani kai ba ordinary mutane ba ne kamar kowa, kana da daraja da mutunci, musamman wannan da'awar da kake yi ta shiga daji don isar da saƙon Allah wa wasu mutane wanda addini bai isan musu ba. Wannan abin da kake yi abu ne halin annabawa, halin sahabbai, hali ne wanda annabawa suka yi gwagwarmaya sosai domin tabbatar da addinin Allah. Wannan abin da kake yi abu ne mai kyau gaskiya. Sai dai wannan irin wannan hanyar da za ka kafe hoton wani wanda shi ba ɗan siyasa ba ne, ba shi da wakilcin kowa, mawaƙi ne kawai wanda yake waƙa a biya shi. Ka kafe kana zagin shi, kana ɗora mai wani laifi wanda ba shi da alaƙa da shi. Dauda Kahutu Rarara ba ɗan siyasa ba ne, ba ɗan majalisar jiha ba ne, ba ɗan majalisar tarayya ba ne, ba shi da wani muƙami a siyasance, don haka ba shi da nauyin kowa a kansa illa na iyalinsa. Harkar waƙa da yake yi, waƙa yake yi a biya shi, sannan in ya yi waƙa ba shi yake nuna cewar dole mutane sai sun zaɓi mutumin da ya yi waƙa a kansa ba. Yana yin waƙa ne domin sana'arsa ce, domin a biya sa. Sannan ku sani, Alhaji Dauda Kahutu Rarara yana da wasu alkhairai, wanda yana yin wannan alkhairan through wannan waƙoƙin nashi da yake yi, wanda sweat ɗin shi ne, wahalarsa ce, shi yake zuwa ya nemo, amma yake yin alkhairai saboda wasu al'ummar su amfana. Irin wannan ya kamata a ce mu ringa adalci cikin rayuwarmu, mu ringa adalci a zamantakewa. Tabbas a baya ni ma na yi wa Alhaji Dauda Kahutu Rarara adawa, amma maganganun da nake yi a baya ba wai ina magana ba ne don ya cutar da wani ko ya cutar da mu. Ni ina yi ne saboda adawar da nake mai a baya. Amma mai magana ta gaskiya, duka abin da ke faruwa a ƙasar nan ba shi da alaƙa da Dauda Kahutu Rarara. Ba abin da ya isa ya hana, sannan in wani abu zai faru ba abin da ya isa ya hana daga ƙaddarar Ubangiji. Na haka mu ci gaba da yi wa ƙasar mu addu'a. Malam Adamu Ashaka, kai focusing akan abin da ka sa a gaba na alkhairi. Wannan abin da kake yi muna da yaƙinin zai yi ma silar shiga aljanna. Amma irin wannan ɗaukan alhakin mutum ba gaira ba dalili, ka fito ka kafe shi kana maganganu marasa kyau, akwai zunubi babba a tattare da wannan, wanda in bai yafe ma ba, Allah ba zai gafarta maka ba. Da haka Malam Adamu Ashaka, ni ina ganin mutuncinka, ba zan iya fitowa ne maganganu marasa kyau a kanka ba. Sannan kuma wannan bidiyon da nake yi ba wai ina yi dan ina yaron Dauda Kahutu Rarara ba ne ko wani ya ɗau nauyi na, a'a.
Sai dai na ga yiwuwar in isan ma da wannan saƙon domin mutuncinka da darajarka ya ci gaba da zama a yacce yake. Domin ba na jin daɗi a ce mutum kamar ka mai da'awa in ga wasu na kafe ka suna maganganu marasa kyau a kanka. Wallahi abun baya mun daɗi har a raina. Allah Ubangiji ya samu dace.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. To, kamar da yadda kuka sani, ni ce taku the one and only real good girl Imana Amanar Hadiza Gabon. Kun ga masu adashen nan? Kun ga masu yin adashe? Kun ga masu tattara kuɗin mutane, ku rinka tattara kuɗaɗen mutane, kuna zuwa kuna yin hidimar gaban ku wai da sunan dashi, ku rinka ansan kuɗaɗen mutane? Wallahi ku ji tsoron Allah. Abubuwan da kuke yi like is getting out of hand. Kuna kuma bata ma wasu. Akwai wasu masu yin dashi na Allah da Annabi, su har ka gama da su ba za ka ji matsala ba. Wallahi ina jin a cikin masu dashi 10, gaskiya kafin ka samu kwara ɗaya wanda za a ce wai za ku gama ba matsala ba komai, na rantse da girman Allah sai ka bincika. Ni shi yasa a rayuwa na, tun da nake a rayuwa ta, ni ban taɓa yin adashi ba. Ni ban yadda da wani dashi ba, ban yadda da shi ba, saboda kamar like shi an riga an masa baki. To amma akwai wasu, su wasu ba sa jin magana. Ko ma ku hakura da dashin nan, dole ne, dole ne, dole ne. Tunda ne kusan cewa ga yadda abu yake karkarewa, sai ku hakura da shi. Tunda mutane da yawa sun bata abin, sai ku hakura, sai ku hakura kai. Kamar order ne, an zo an bata order, an bata harkar order ga baki ɗaya, sai kuma ku hakura da wannan dashi tunda ba dole ba ne ba. Eh, su rinka tattara kuɗaɗen mutane suna zuwa suna hidiman gaban su. Yanzu kwanaki haka wata ta kira ni daga Kano, wai tana neman wata, an saka kuɗin adashi ya zo ton ɗinta, ita ce ƙarshe, an hana ta kuɗi. Kuɗi gashi almost 500,000, an hana ta kuɗi saboda ita ce ƙarshe. Ta kira ni a waya saboda wai yarinya tana saka hoto na a TikTok. To ni ban san ta, ban san a ina za a ganta ba, ban sani ba. Hadin bin na ma sani ma bazan nuna ba because I don't sign you. Kun san kuma issue din yanda dashin nan yake. Ya za a ce ma wai ni ina Kaduna yanzu ina adashi, ke kina Abuja? A wani dalilin? A ina? A wace kwanar? Wallahi ba zan yi ba. Shi yasa ni tun farko tun da nake ban taɓa yin adashi ba. Dan Allah jama'a, ku hakura da adashen nan tun da dai ba dole ba ne ba. Akan ki zo kina da abin yi, ki zo kina neman wata ta nannaɗe miki kuɗi, kuma ba ganin ta zaki ba, ki bata kanki lokaci. Gara ki yi haƙuri, in kina da kuɗi kawai ki sa a cikin account ɗinki. Ga su nan burjik, kawai cin kuɗaɗen mutane suke. Yanzu gashi abin da ya sa ma na fito na bidiyon nan, na ga hani ce ita ma ta fito ta yi magana akan wata mai dashi. To ni ma akwai mutane biyu da aka kawo min ƙarar su. Ita ɗayar da yake iska ce ma, ai kuɗin mutane kika tattara kika je kika hidimar suna da shi, ko ba kuɗin mutane kika tattara ba kika je kika hidimar suna da shi? Mun gani ai a TikTok ɗin nan, ba wai ba mu gani ba. Kin tattara kuɗaɗen mutane, kin je kin yi hidimar suna, kin kama hall, kin kira wani tarkace ne, kin kira wani tarkace ne, kuma a haka wai dan wasu kike wai albarka. To baki kama, baki yi ma kanki adalci ba, kuma baki yi ma dan da kika haifa adalci ba, saboda kin tara shedanu kawai kika tara a gurin sunan, kuma ranar sunansa, kuma sunan ma kuɗin da kika yi hidima da shi kuɗin mutane ne, kuɗin dashi ne. Eh, na faɗa a samun gas. Kin san ni, na san ki, kin san da ke nake. Kuɗin dashin mutane kika tattara kika je kika yi hidimar suna da shi. Ke ga kiyar iska, kin haifi da, bari ki ciki amfani da kuɗin mutane, kin je kin kama hotel, kin raɗe, kin yi hotuna, kin zo kin isa mutane a TikTok. To uban ma zaki burge da kuɗin mutane, kuɗin dashin mutane? Shi yasa nace I will come out and voice out. I have to voice out and say what is in my mind, because kun san kanku, ku masu wannan ɗabi'a ta ku rinka nannaɗe wa mutane kuɗin dashin su kuna hidimar gaban ku. Wallahi ku ji tsoron Allah, idan Allah ya tashi kama ku ba zai muku da kyau ba. Ya mutum zai je ya rinka wahala yana hidima yana neman kuɗin su, wasu wani ma kuɗin aikin shi ne, wata wata yake dan cire abin da zai amfani da shi ya sa a cikin dashi. Kawai ku zo ku nannaɗe kuɗin mutane ku hana su. Sai an yi magana ku ce wani ku za ku kai ƙarar mutum, ko kuma ku je ku kai sunan mutum wani guri. Wallahi to li ila fi Quraish, aniyar kowane dan iska sai dai ya bi shi wallahi. Ko kuma masu kuɗi da aka ci muku kuɗi, ni in za ku bi ta shawara ta, ku rabu da su, ba wai dan kun fi ƙarfin sa ba. Idan har aka yi maka abu Allah ya ce ka bar min, wallahi ku bar min Allah, za ku ga sakayya Ubangiji. Babu inda kuɗin zai je, ba uwar abin da za su yi da kuɗin, kuma ko me suka taɓa nasa shi yasa zai ta lalace har ƙarshen rayuwarsu. Wasu ma har ya taɓa ƴaƴansu ba su ji ba su gani ba. Ku ba ku san me illar hakkin dan adam ba, ko na lura ba ku san me illar hakkin dan adam ba, amma wallahi in kuka bar su da komai, ba iya kuɗin ku ba ma, duk wani abu da suka sa a rayuwarsu, wallahi sai dai haka zai ta lalace, su rasa dalili, su rasa me yake faruwa da su, sun ma manta sun ma ci kuɗin mutum. To illar hakkin mutum kenan, kar ku ba su kuɗin su, za ku ba su a inda ba ku da shi. Ku kuma ku yi haƙuri, saboda ni akwai wacce ta kira ta ce min tana neman wata, kuma na san ta, kuma ni ba zan iya gaskiya in ɗauke ki in kai ki gidanta, saboda ni na san hatsarin dashi. Tun farko da kin bi shawara da baki ba, saboda haka ki yi haƙuri kawai, ki yi haƙuri, ki bawa Allah, ki fawwala wa Allah, ki yi haƙuri, Allah zai saka miki wallahi ta inda baki tunani ba. Abin da kika ba da kika rasa, kin fi ƙarfin shi ne, kuma Allah ya san kin fi ƙarfin abin nan, shi yasa. Saboda haka kawai ni best shawarar da zan baki, ki bar su da Allah, ki ƙyale su, za su gani a ƙwaryar su. Eh, za su gani a ƙwaryar su. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina barku lafiya.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa faɗa ya fara ɓarkewa kashi-kashi a masana'antar TikTok, inda muka hango Abdul 001 inda ya fito yake ƙalubalantar Adamu Ashaka bisa yanda ya ce a da yana bibiyarsa kuma har gobe yana bibiyarsa domin ya ga me yake aikatawa. To amma a halin yanzu fa ya ga ya fara taɓo Dauda Kahutu Rarara, to don a haka fa wallahi tallahi bai isa ba. To akan haka ne dai wannan cece-kuce fa nasu yake ta bani mamaki a manya, ko kuma dai in ce suna manya a masana'antar TikTok, bai kamata a ce suna irin wannan ba. To a fanni guda ma sai muka ƙara hango wata dambaruwa tsakanin Real Good Girl da kuma masu adashe, inda take cewa fa masu tara kuɗin adashe wallahi tallahi suna cinye kuɗin mutane, don haka in za su daina su daina. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.